بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Tare da Tambayoyinku. Shiri wanda Markazu Riyadul Janna ta ware shi domin amsa tambayoyi da suke da alaƙa da azumi da kuma tambayoyi da suke da alaƙa da addinin Musulunci baki ɗaya. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala nake roƙo ya haskaka mana rayuwanmu da haske na imani, ya gafarta mana laifukanmu ƙanana da manya, na bayyane da na ɓoye, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, ya azurta mu da jin tsoronsa a duk inda muka tsinci kawunanmu, ya buɗe mana ƙofofin rahamansa, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Iyayenmu, Allah muke roƙo ya musu rahama, ya gafarta musu, ya haskaka kaburburansu, ya sa suna cikin hali mafi kyawu. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, waɗanda idan an roƙe ka da su kana amsawa. Wannan wata da muke ciki, watan Ramadan, Allah ka sanya mu cikin bayinka da za su samu dacewa da ‘yantuwa da karɓuwa da gafara a cikin wannan watan. Allahumma amin. Shirinmu a yau zai tattauna ne akan waɗannan kwanaki guda 10 da suka yi saura a watan Ramadan. Shirinmu a yau zai tattauna ne akan waɗannan kwanaki guda 10 da suka yi saura a watan Ramadan. Yaya ya kamata mu fuskance su? Me ya kamata mu aikata a cikinsu? Sa'an nan suna da falala ƙari akan sauran kwanakin da suka wuce ko ba su da shi? Da farko, ina so mu yi tunani kaɗan, mu tsaya mu duba dubawa na basira, kamar ka ce, kamar kya ce, jiya-jiyan nan ne muke tunatar da junanmu cewa gobe Ramadan, Ramadan ya matso, gobe Ramadan, gobe Ramadan. Yau gashi mun cinye kashi 1 bisa ukun Ramadan, sa'an nan mun cinye kashi 2 bisa ukun Ramadan. Ramadan yanzu ya tafi, Ramadan yanzu ya ƙare. Allahu Akbar. Abin da ya saura a Ramadan kwanaki ne ƙasa da 10, ƙasa da 10. Ko shakka babu, a cikin yanda rayuwa take tafiya, a cikin yanda rayuwarmu take gudu, a cikin yanda rayuwarmu take gudu, da kwai abin lura ga mai hankali. Allah ka yafe mana laifukanmu. To, waɗannan kwanaki guda 10 da suka yi saura, kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu tsada, kwanaki ne masu girma, domin a cikinsu ne ake samun wata dare guda ɗaya.
Dare ce guda ɗaya wanda wannan daren yin bauta a cikinta ya fi alkhairi, ya fi soyuwa a wurin Allah daga yin bauta a wata 1000. Allahu Akbar. Mu tsaya mu yi tunani, kada mu bari wannan maganan ta shiga, ta fita ba tare da mun yi tunani a kanta ba, ba tare da mun yi tunani a kanta ba. Yau a ce ga wani dare guda ɗaya wanda yin bauta a cikin wannan daren ya fi alkhairi daga yin bauta a wata 1000. Wata 1000 shekara 83 har da wani abu. Allahu Akbar. Yanzu da ɗaya daga cikinmu zai rayu irin wannan shekarun, shekara 83 da wani abu, da za mu irga shi wane ya yi tsawon rayuwa, wane ya zamo dattijo. To yanzu ga wani dare guda ɗaya wanda ka bauta wa Allah a cikin wannan daren ya fi soyuwa, ya fi alkhairi daga wata 1000 wanda babu wannan daren a cikinsu. Wallahi ko shakka babu, asara ƙololuwa ta ƙare ga wanda Allah ya haramta masa samun wannan daren. Wallahi duk wanda daren nan ya haramta a gare shi, wallahi ya yi asara, asaran da babu asara makamanciyanta. Duk wanda ya dace da wannan daren, Allah ya ƙaddara masa ya dace da wannan daren, wallahi ya yi azurta, azurta wacce babu kamanta. Na daga cikin tausayin Allah a gare mu da jinƙansa a gare mu, Ubangiji bai sa wannan daren a gaba ɗaya kwanaki na shekara ba. Ma'ana da Allah ya so, da Allah zai iya ɗaukan wannan daren sai ya jefa shi cikin kwanakin shekara da muke da su kwana 360 da wani abu. Sai Allah ya ce da kwai wani dare wanda bauta cikinsa ya fi alkhairi da soyuwa a wurina sama da wata 1000, amma daren a shekara so ɗaya ne, kowa ya je ya nema, duk wanda ya dace shi kenan. Da Allah ya so zai yi haka, amma Allah sai bai yi ba. Da Allah ya so, da zai iya yaɗa ya watsa wannan daren a gaba ɗaya watan Ramadan, tsakanin 10 na farko, 10 na tsakiya, 10 na ƙarshe. A ce kowa ya nema daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe. Amma saboda tausayin Allah a gare mu sai bai yi ba. Sai Allah ya sanya wannan daren yana cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe da suka yi saura a watan Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka datar da mu da datarwanka zuwa ga wannan dare. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu, ka karɓa mana buƙatunmu, ka yafe mana, ka yi mana rahama a cikin wannan dare domin tsarkin sunayenka. To a gurguje, ya ya kamata mu fuskanci waɗannan kwanakin? Abu na farko, mu saurara da kyau, za mu fuskanci waɗannan kwanakin ne da addu'a, da roƙon Allah ya amsa mana ayyukan da muka gabatar. Mu saurara da kyau mu ji. Za mu fuskanci waɗannan kwanakin ne da addu'a, addu'a, da roƙon Allah, Allah ya amsa mana, ya karɓa mana ibadun da muka gabatar, domin babu wani mai tabbaci, babu wani mai tabbacin cewa Allah ya amsa masa ayyukan da yi, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amin ga duk mutumin da Ramadan ta shigo har ta fita ba a gafarta masa laifukansa ba. Allah ya kifa hancinsa, ya tumurmuza shi a ƙasa, kinaya akan ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarta.
Mala'ika ya yi addu'a, annabi ya ce amin. Mu yi tunani kan wannan addu'a. Wanda ya yi mala'ika, wanda ya yi amin annabi, akan duk mutumin da Ramadan ta shigo har ta fita ba a yafe masa laifukansa ba, Allah ya kaskanta shi, Allah ya tozarta shi, Allah ya wulaƙanta shi. To wane ne cikinmu yanzu yake da tabbaci da ibadunan da muka yi, sallan dare, karatun Ƙur'ani, wa ke da tabbacin an amsa masa? Don Allah ya yi mana bayani. Babu. Ashe kenan ya kamata mu dage wurin roƙon Allah, Allah ka karɓa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Mu yi tunani, annabin Allah Ibrahim, Khalilullah, da annabin Allah Ismail ɗansa, ɗan Annabi Ibrahim, sanda suke gina ɗakin Ka'aba. Ina suke ginawa, ‘yan uwa? Ɗakin Ka'aba, wuri mafi tsarki, wuri mafi daraja a doron duniya kaf alal itlaq. Nan suke ginawa. Da umarnin wa suke ginawa? Da umarnin Allah. Suwaye masu ginawan? Waɗannan manya-manyan annabawan na Allah. Amma suna cewa, ya Ubangijinmu ka amsa mana, ya Ubangijinmu ka amsa mana, ya Ubangijinmu ka amsa mana, lallai kai mai ji ne kuma masani. Allahu Akbar. Dan Allah, wane ne wanda zai aminta daga bala'i bayan Annabi Ibrahim? Annabi Ibrahim yana jin tsoro, mu yanzu da mun yi aiki shikenan, amma Annabi Ibrahim ya yi aikin, ya yi aikin, Ka'aba yake ginawa da umarnin Allah, amma yana jin tsoron kada Allah ya ƙi karɓan wannan aikin, yana cewa Allah ka amsa mana. Shi yasa da ko wani magabacinmu, Wuhaib ibn al-Ward, Allah ya masa rahma, ya kasance wata rana ya karanta wannan ayan, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna, shin suratul Baqara. Da ya karanta wannan ayan sai ya fashe da kuka, ya dinga kuka, ya dinga kuka, yana cewa ya kai badaɗin Allah, ya khalilar Rahman, ya kai masoyin Allah, kana ɗaga ƙawa'im na Ka'aba, kana gina Ka'aba, kana tada ta, kana tada Ka'aba, amma kana jin tsoron kada Allah ya ƙi karɓa daga gare ka. Allahu Akbar. Ka'aba, ‘yan uwana masu daraja, amma kana jin tsoron kada Allah ya ƙi karɓa daga gare ka. Kamar yadda Allah ya ba da halin muminai, halin muminai, Allah ya ba da labarin a cikin suratul mu'minun, Allah ya ba da labarin halin muminai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, daga cikin siffan muminai ‘yan aljanna su ne waɗanda suke bayar da abin da Allah ya ba su, suke ciyarwa, suke taimakon kasassu, gajiyayyu, suke ciyarwa, suke ba da dukiyoyinsu, amma zukatansu suna cike da tsoro. Allahu Akbar. Zukatan suna cike da tsoro, ba sa alfahari, ba sa cika baki, ba sa gorantawa, sun ba da, sun ba da, sun tsayi da abin da Allah ya sa su, amma zukatansu na cike da tsoro kada ya zamo Allah bai amsa musu ba. Nana Aisha radiyallahu anha tace, ya manzan Allah, su ne waɗanda suka sha giya, suka yi zina, suka yi laifi. Annabi ya ce, ina ya yake ‘yar Siddiq, ina ya Aisha, su ne waɗanda suka yi sallah, suka yi azumi, suka yi zakka, suna jin tsoro kada ya zamo Allah bai karɓi waɗannan ayyukan daga gare su ba. Da haka abu na farko, mu dage da addu'a, mu dage da roƙon Allah. Ya Allah, ibadan da muka yi Allah ka amsa mana, ibadan da muka yi Allah ka amsa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Abu na biyu a gurguje, dagewa da ninninkawa a wurin bauta.
Ma'ana goman farko, goma na biyu da suka wuce, to wannan goma na ukun ka ƙara dagewa, ki ƙara ninkawa akan bautan da kika yi baya. Domin wasu da yawa za su zo goman farko masha Allah, goman tsakiya masha Allah, goman ƙarshe sai su shagaltu, kasala ta same su, rauni ya lulluɓe su. La, wannan goman su ne goman bauta. Innamal a'malu bil khawatim. Abinda kawai ake lura da shi a ayyuka shine da me mutum ya kulle aikin, da me mutum ya cika. Kullum abin da magabatan mu suke lura da shi shine ga aiki, da me mutum ya cika, da me mutum ya cika rayuwar shi. Ko da farkon bai yi kyau ba, tsakiyan bai yi kyau ba, amma in ƙarshen yayi kyau sai a sa masa rai. Amma in farko yayi kyau, tsakiya yayi kyau, ƙarshen baya kyau, to sai a jiya mutum tsoro. Da haka abun lura ga ayyuka shine da me mutum ya cika, da me mutum ya kulle aikinsa. Da haka waɗannan kwanaki 10 suna matsayin murfi ne ga watan Ramadan, da su za a kulle Ramadan, da su za a cika Ramadan. Ba mai tabbacin cikinmu zai ga Ramadan mai zuwa. Haka ya zama wajibi mu zabara, mu miƙe, mu tashi, mu tsaya tsaye gurin ganin mun ribata da waɗannan kwanakin, mun ninka bauta, mun ƙara ibada akan wanda muka yi baya. Ibadojin nan kamar yadda muka sani, da kwai ibadoji na dare, da kwai ibadoji na rana, da kwai ayyuka na ɓoye, da kwai ayyuka na bayyane, duka a ninninka su, a ninninka su, a ƙaƙƙara su, a yi ruɓanya su. Allahu akbar. Ramadan ta zo ƙarshe. Ramadan tana mana bankwana. Ramadan sura ‘yan kwanaki. Haƙuri ne na ɗan lokaci, sabru sa'a. Haƙuri ne na ɗan lokaci, na lokaci. Ramadan za ta zo ta wuce, da wanda ya tsaya kasala, da wacce ta tsaya san jiki, da wanda ya tsaya ya jajirce, ya bauta wa Allah, ya bauta wa Allah, da za su zo su haɗu, ba za ka ga wani bambanci a zahiri ba, na wane ya wahalar da kanshi, wane ya rame, wane ya yi, ba za ka gani ba. Amma wallahi bambanci na ɓoye, daraja a wurin Allah ya kai tazaran sama da ƙasa. To wanne muke nema? Wanne muke nema? Ramadan ba watan kasala ba ne, ba watan bacci ba ne, ba watan fira ba ne, ba watan danna waya ba ne, ba watan zama cin abokai ba ne, ba watan kallon fina-finai ba ne, wata ne na ibada, wata ne na bauta. Allah ka amsa mana ibadunmu. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan waɗannan kwanaki 10 suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaura gyautansa gamgam. Allahu akbar. Shadda mi'zarahu. Annabi yana ɗaura gyautansa gamgam, gamgam. Malamai suka ce kinaya ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙauracewa iyalansa. Sai sa Annabi yakan tafi i'tikaf, ya killace kanshi a masallaci, ya rabu da duniya da kayan cikinta, ya shagaltu da karatun Qur'ani da tasbihi da zikiri da addu'a. Kinaya ne akan ƙauracewa iyali. Wasu suka ce a kinaya ne akan dagewa wurin bauta. Annabi yana riɓanya bauta, ya ninka ta, ya dage, ya dage, ya dage. Hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daransa a waɗannan kwanakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya daransa. Wasu daga cikin ma'abota ilimi suna ganin rayawa a nan rayawa gaba ɗaya. Annabi yana raya duka daren gaba ɗaya baya bacci. Allahu akbar. Mai tunani. Annabi yana raya daren da nau'ika daban-daban na ibada, daga tilawa, sallah, tasbihi, zikiri, addu'a Da shi Annabi yake raya daren gaba ɗaya. Shi yasa matakan mutane a daren goman ƙarshe ya kasu gida huɗu. Gida na farko, ‘yan matsayi na farko, daraja na ɗaya, su ne masu raya wannan daren gaba ɗaya, gaba ɗaya. Na biyu, masu raya kaso mafi yawa a cikin daren, ga wanda ya ga bai zai iya raya duka ba, to sai ya raya kaso mafi yawa, 2/3 matsalan, ya raya shi 3/4. Sai kashi na uku, masu raya rabi, rabin shi su raya shi. Sai kashi na ƙarshe na huɗu, su ne masu sauka daga rabin, su raya abin da bai kai rabi ba. Da haka abin da ake nema a dage a raya dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake tada iyalansa su ma su tashi su yi tarayya su samu wannan falala da albarkatu da suke sauka a waɗannan daruruwan. Kamar ne bayani, a cikin waɗannan daruruwan akwai wani dare na musamman mai suna daren Lailatul Qadr, wanda za mu ware shiri na musamman mu yi bayani akan wannan daren insha Allahu azza wa jal. Yaushe ne ake sa ran samun sa, a waɗanne kwanaki ne, sa'an nan me alamomin daren, sa'an nan wani addu'a ake so mutum ya yi, da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan daren insha Allahu azza wa jal. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.